Assalamu alaikum masu saurare, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa cikin shirin namu na Hasken Rayuwa da yake zuwa muku da kanan gidan Radio Freedom da kika mita 99.5 tare da ni Ismail Faruk Makama da dan uwa abokin aiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musa Besela nake muku fatan alheri.
To, kamar da ya koyaushe da shiri ne da yake zuwa muku da misalin ƙarfe 11:30 zuwa kusan 12 saura, wanda muke tattauna akan abin da ya shafi harka ta ilimi da sauransu. Ko da yaushe dai bakon namu da muke amfani da shi kuma wanda yake gwani ko kuma in ce fagen abin da ya shafi harka ta ilimin Arabiya da na boko, ko da yaushe muna ɗauko abubuwa muhimmai muna tattaunawa da shi, sai kuma lokaci ya mana halin nasa, amma dai cikin ikon Allah sannu sannu za a kai inda ake gagaci. Alhaji Gida da Muktar, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na to, a wancan lokaci mun tsaya, ko in ce a gurare da yawa mun tsaya a waɗansu abubuwa. Yau ma dai za mu tashi kamar yadda muka saba ko da yaushe, ko in ce za mu ɗora ko akan abin da ya shafi harka ta ilimin da muke magana tun wancan lokacin akan janibin abin da ya shafi harka ta ilimi. Ina jin Alhaji sai in ce bismillah.
To, na farkon farko dai ni ba wani ba ne. Ni dai mai ƙoƙarin iman sani ne.
Wane mutum?
Eh, saboda shi ilimi baya masa takama.
Na'am, gaskiya.
Eh, Baya masa kuma ganganci.
Wane mutum? Haka ne.
To kuma idan ka ce ba ka da shi, to sai buɗe maka
wata ƙofa.
Sai buɗe maka wato fagensa.
Na'am.
To shi ilimi yana fara da abu wato gaba-gaba ne, hawa-hawa. Na farkon farkon mai ilimi shine wato ka san wanzuwarka da kuma abin da ka wanzu da shi. Waɗanda su ne sun fara da yanda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya tanade ka, ya tanadar maka a kan kanka. Saboda waɗansu abubuwan, kamar yadda na faɗa a baya, wato da su muke zuwa a ɗamfare da wanzuwarmu a rayuwarmu. Wato kamar yadda na ba da misali, yanzu ba wanda yake koya maka misali yadda za ka yi atishawa, ba wanda zai koya maka yadda za ka yi hamma ko gyatsa. Ka gani? Da to balle kuma jariri, shigowarsa duniya, daman inda za a san ma cewa ya zo da rai, da kuka yake isowa. To shi wannan kukan shi ne wato ilmantarwarsa ga mu, da kuka yake sanar da mu bukatunsa a halin da yake ciki da kuma bukatun da yake so a kula masa. Ka gani? To kaga da wannan sai gaba ta biyu da shi ne na cewa wato idan ka taso za ka san cewa to kai fa mutum ne. To mutum, kafin mu je kan mahimmancin sanin cewa kai mutum din ne, wato kana da ji, kana da gani, kana da basira, kana da kula, kana da ganewa, kana da fahimta, kana kuma da wato tantancewa. A gani? To waɗannan waɗansu wato da kan kanka za ka wato wanzar da su, ka ba su tasiri. Waɗansu da koya maka za su yi tasiri, waɗansu kuma wato da wato ka ji a jikinka. Ka ji a jikinka. Yanzu misali, idan ka ji yunwa, ba wanda yake cewa kana jin yunwa, kai kake ji da kanka. Da ku ka ji yunwa, to ta koya maka cewa akwai abin da ake yi in an ji yunwa.
Na'am.
Ka gani? Saboda haka to wannan ita ce ta fara sanar da kai akan kai cewa mai rai ne kuma mutum ne. Haka in ka ji kishirwa, ka yi haka in ka ji buƙatar banɗaki, ka gani? To amma a tafiya sai kuma wato yanda za ka yi su da ai za ka wato wadatar da waɗannan da wato ta hanya da take mai amfani wacce ba za ta cutar da kai ba. To sai ɗaya misali da kuma cewa a jikinka, yanzu ana so a koya yaro, in yaro ya ga wuta, bai san wuta ba ce.
A gani? Sai kanta gadan gadan. A gani? To in ana kore shi yana komawa. Shi abin da yake tafi da shi ya san mecece. To kaga duk ɗan adam yana da wannan. Ya san menene shi ne matakin na farko na uku. Yawwa, neman ilimi ya zo. Ina son in san menene wannan. Ka gani? To bai zai to hankali a sannan hankali bai nuna ba kansa. Waƙa ba kowane abu ne da yake son ya san menene ya san ta hanyar da zai san menene din ba. Saboda haka sai ya afu a kansa. Idan yana zuwa kullum an ajiye gaushin wuta, kullum ana kore shi, in aka ƙyale shi to sai a bar shi wata ran ya taba.
Sai ya taba.
Din ya taba
Sai da jikinsa.
To sai ya san yawwa, a gani?
wannan abu ba shi da
Da an nuna masa ma sai ya koma
Da an nuna masa sai ga da kansa ya yawwa, a gani? To a gani? To wannan musan menene ita ma dan farake da halittar mu. Duk ɗan adam yana da wannan, wanda da turanci suke ce masa curiosity. San menene. To ana kaifafa shi, ana wato disashe shi.
Kwarai kuwa.
To sai ta kai kan kuma cewa da ka zo kan wannan gabar, wannan san san abubuwa, matakin ilimi, in san abin da ban san shi ba, ka gane ko? Sai kuma in san abin da aka sanar da ni, ka gani? Yawwa, sai kuma wato to in fahimci abin da ko na sani da kaina, ka gani, ko kuma aka sanar da ni.
Wato na fahimci Alhaji Muktar, wannan ya yi daidai da cewar da za a abin da yaro ya taso da shi wurin tsarin koyarwa da muke, kamar da muka fara tattauna a wancan sati da gabata, da za a ɗauko wannan hanyar da yaro ya taso da koyan nan a ɗora shi gurin koyarwa, in ya girma za a samu sauƙi da sauƙaƙa gurin koyarwa.
To ai shi yana nan yawa daman ai cusawa ce ta Ubangiji, cusawa ce ta Ubangiji da ita aka halice mu. Shi yasa nake cewa za a iya a kaifa fata, za a iya kuma a dusashe ta.
Kwarai kuwa.
Za a iya kuma a amfanar da ita, za a iya kuma wato a cutar da ita. A gani? To idan an zo nan, to inda ake farawa, kamar yadda ake fara, to hakika daga iyaye Ilimi yake farawa.
Iyaye, na'am. Bigire.
Bigiren farko na ilimi daga iyaye. Domin wato a farkon farko su ne masu nuna kaza kaza ne, Bi bari.
Yi bari.
Gaskiya ne.
A gani?
Haka yake.
Su kuma abin da suke wannan na farkon farko na yanda za ka kiyaya domin ka zama mai rai mai lafiya. A gani? Yawwa, shine na farko. Saboda haka ilimi a farkon farko na yanda za ka rayu ka kuma kiyaya.
A rayu a zauna lafiya.
A kiyaya, wato kiyayar ta jiki da gaba. Ka gani? A wadatar da ita. Ka gani? Duk wannan su ne matakan farko. Ka gani? Domin shi ɗan adam an halicce shi da bukatu hawa-hawa. Ka gani? Idan ya kiyaye a jikinsa, to sai kuma ya nemi buƙatar jikin. Ka gani? To amma za mu zo kan wannan daga baya. To amma da yanzu sai ka gane abin da aka sanar da kai, sai ka fahimci abin da ka sani. Yawwa.
Gane abin da aka sanar da Abin da ka sani.
da kai, ka fahimci abin da ka sani. Yawwa, sai kuma ka farga da abin da kai da kanka. Ma'ana fargar ita ce za ka san baiwar da aka yi maka. Ka fara da sanin cewa baiwar da Allah ya maka.
Kwarai kuwa.
A gani? To kuma ka san, sai ka san kuma wato iyakokinka. Domin akwai a fahimtar a gane haka, akwai abin da ka san za ka yi, akwai wanda ka san ba za ka yi ba.
Kwarai kuwa.
Domin komai yanda kake so, a misali, ba za ka iya tashi sama kamar tsuntsu ba.
Na ba zai yi.
Yawwa, a gani? To ganewa kenan. A gane? To sai a kai Sai aka yi kuma kan wato wayewa. To wayewa tana towa akan wato tafarki guda uku. Na farko, da wancan da aka suman maka da shi, ka gani, ashe za ka waye da shi a cewa ashe bayan cewa kai dan adam ne, to kuma a cikin al'umma kake Kake rayuwa.
kake rayuwa.
A gani, wayewa ka ta farko kenan. A gani, to wannan wayewar ta farko akwai ka'idojinta. To ka san ka'idojin zaman tarayya. Tarayyan nan tun daga cikin gida, ka gani, in ma daga mahaifiyarka ne da mahaifi su kurun, to dai a tarayya kake da su.
Sosai kuwa.
Ba kai kaɗai kake ba. To kuma wato balle kuma idan da yan uwa, ka gani, yawwa. To wayewa da cewa wa rayuwarka ta abin a cikin jama'a take.
Kai dan adam.
Kai dan adam ne, kai kuma yawwa, yawwa, ka gani. To sai gaba ta biyu, wato sai ta kai ka ga to mecece manufar rayuwarka? Domin me aka kawo ka duniya? Domin me kuma wato zaka wanzu a duniya? Akan wace manufa?
Ashe sa wanka da ake yi, sa riga, gayu ba shine wayewa ba ke?
Ai ba su ne wayewa ba wannan, ai mun gama da su, na kiyaye ne wannan. Wannan ko wayewa cewa me isa kake a duniya, dan me aka kawo ka duniya, Kuma me manufa akan ka haka.
Sababin zuwa.
Wannan ita ce babbar wa.
Ko da an ga mutum bai ɗau wanka ba, inda kiyaye waɗannan abubuwan da aka zayyana.
Ai ita ce. To an yaki in ya san wannan, su wankan duk za su zo.
Daga baya.
Ai daman za su zo ne.
Gaskiya ne.
Ka gani, ai shi yasa muka faɗi na farkon cewa na ka kiyaya ka rayu.
ka san waye
Yawwa, ka kiyaya ka rayu. Wannan kuma sai manufar.
Sosai.
Akan wace manufa, ka gani, ka gani. To sai na uku kuma, me za a riska
a rayuwa?
A rayuwa. Me kasa a gaba ka riska? A gani, wato ita ce kuma wato a matuƙa.
Wato na fahimci ka, tasirin musulunci sai aiki a gurin kenan.
Yawwa. Yawwa.
Na gane.
Yawwa. To idan duk ka haɗa su, to sai ka ga cewa to ashe da aka ce kai ɗan adam ne, ka rayu, ka san manufar, kuma ka kama hanyar wato ribantar manufar, to sai wannan ta zo maka da aka ce walaƙar karramna bani adama. Ashe a gane manufar, to ashe fa akwai wani abu na darajanta ka da aka yi, domin wa fallana ala wala fallana ala kasiran mimma khalaqa, an fifita ka akan dukkan To tun da kwa ran da duk ka fahimci cewa ashe an maka mutunci, an karrama ka, an darajanta ka, an fifita ka, to ashe ku akwai wato kuma haƙa'iƙun da za su hau kanka na riƙe wannan martabar da
halitta.
Sai a dawo mataki na farko.
Yawwa, to wato akwai ashe abubuwan da za su sa ka kai riko da wannan martabar da darajar akan manufar da aka dora ka. Ka gani, waɗanda ba su san haka ba, to sai su yi ta da wurwuri akan kurin su rayu.
Bala'i.
Waccan ta farkon.
Ikon Allah.
Yawwa, kurin mu rayu.
Kurin rayuwa.
Yawwa, mu rayu kurin.
Ba ruwansa da sanin waye, ina za ka, me ka zo
Yawwa, ba yawwa. Yawwa. Yawwa, yawwa, ka gani.
Na'am.
To
Masu saurare, kada ku sha'afa, kuna sauraron gidan Radio Freedom da ke kan mita 99.5 a cikin shirin namu na hasken rayuwa, wanda yake zuwa muku kai tsaye, wanda muke tattauna tare da Alhaji Gida da Mukusara kan abin da ya shafi ilimi wanda dan adam zai rayu da shi. Na Alhaji, kana magana.
To ka gani, to akan a samu wannan na ukun nan, to sai wato kai da kanka wato ka kwaɗaita da tunda ka san haka, to ka san ashe sai da ƙarin ganewa da fahimta da wayewa waɗannan za su yi Za su yi tasiri.
tasiri. Kwarai kuwa. Na.
To a haka kuma za ka yarda cewa shi a matuƙarsa akwai wanda za ka sani, akwai wanda ba za ka sani ba. Amma ka yarda da haka. Domin ka ce akwai wanda baka sani ba, ko wanda baka gan shi ba, ko wanda baka ji shi ba, babu shi, to ka tawaye sanin ilimi. Ka gani? To don haka daga wannan din, to shi sai ya zama haske, sai ya zama haske a wajenka, yana ta haskaka maka waɗannan na farkon guda biyu, Yawwa, da kuma wannan ɗin.
Ya zama fitila.
Ka gani? To kuma yana da wani abu. Daga nan da ka yadda ka bi wannan tafarki, To sai ta faɗaɗa maka, sai ta zaƙaƙa maka, sai ta ƙara kwaɗaita da kai.
Hanyoyi.
Yana buɗe ma ƙofa.
Yana domin ta wannan na uku ɗin nan, ai shine kake son ka kai ga gacin nufi A matuƙarsa.
Kwarai kuwa, tabbas. Haka yake.
Ya gani?
Tabbas.
To a nan musulunci kuma ya shigo.
Yadda da kaddara.
Yawwa, ya nuna maka cewa to tun da ka fahimci haka, to in ka kyautata wannan darajantawar da aka yi maka, to wacce ta fita tana jiranka.
Tana nan tafiya. Haka yake.
Ka gani?
Kwarai kuwa.
To don haka ilimin da za mu ce muna neman sa ko za mu bayar, dole a kasa shi akan waɗannan Yawwa, bigiran guda uku.
abubuwa.
Idan ku ba haka ba, to sai ya zama karatu.
Ikon Allah.
Karatu.
Karatu.
Kamar ya kenan?
Wato yawwa, domin a wannan din kaga zai koya maka sana'a yadda zaka samu wannan na farkon.
Sosai kuwa.
Ya hana ka wato yin abin da zai sa kai bari da wannan
Na ukun da na ɗayan.
Na biyun da na uku, na ɗayan da na farkon, ko kuma kai ta'adinsu.
Sosai kuwa.
Ka gani?
Gaba ɗaya.
To idan ba waɗannan sanin waɗannan, to sai ya tafi akan na farkon kurin. Don haka sai a kora shi akan kurin wato shagala da jin daɗi.
Ko an karanta an wuce.
An karanta. Saboda haka kaga sai ya zama karatu, ka gani, amma ba ilimi ba.
Wato na fahimci Alhaji, shimfiɗar nan da aka yi mana ta ilimi ta yi daidai da koyarwa da harshen uwa da muka yi magana satin da ya gabata.
To daman idan za a yi wa mutum karamci, sai a fara buɗa masa wato ita taskar ilimin, wato da harshen da yake na iyayensa, domin da su aka haife shi.
Gaskiya ne.
Kuma su ne ai na farko na farkon farko a raya shi, kuma ɗora masa harshen su za su yi. Ka gani?
Tabbas.
To
Ya kamata dai yau masu saurare su shigo su dan taɓa alli da Alhaji.
To,
Shimfiɗar ta yi nisa da kyau da kyau ba.
To a gani?
Duba da lokaci.
To, idan aka koya masa a harshensa wannan na farkon da wannan na uku, za su fi masa wato wayewa. Domin in za a ɗora masa na wani, saboda kowane harshe wato yana da irin wasu abubuwa na al'adunsa. Saboda haka in za ka shiga fagen wannan harshen, sai ka fara sa rigar al'adun tukun. Sannan yawa, yanzu bari in baku misali. Kaga yanzu mu a nan misali, in aka ce mutum ne mai sanyin zuciya, ka gani, saboda yanayin rayuwarmu na zafi, mai sanyin zuciya mu mai daɗin al'amari ne.
Haka yake wannan.
Amma in ka je Turai, saboda sanyi, su kuma sai a ce he's warm hearted. Yawwa, to ka gani, to ka gani zaka shiga fagen nasu, abin nan sai ka yawwa, sai ka yawwa yawwa sannan tukunna za ka fahimci ilimi abin nan.
Tasirin da sanin ɗabi'u shine zai baka
Wane mutum.
Na koyar Lokacin na koyar 1968, ban san kuna ina ba lokacin.
Muna ciki. Ko dan ma ba sa ba.
To, lokacin da ina koyar da lissafi da kuma kimiyya, wani sa'in na ga ɗaliban na sun abin nan, sai in watsar da turancin, sai in musu da Hausa.
Da Hausa.
Eh, sai ka ga sun farga da abu. Eh, a gani, saboda abin da ya sa ma, wato kamar mu nan da muka nace a baya, nace muna yin kuskure da muke zancen muna cewa Western education ko muna cewa ilimin zamani. A gani ke cewa to ai ba wani abu wai shi ilimin zamani ko kuma wani Western education. Yawa, a gani, illa cewa da muka karɓa haka, mun yarda cewa sai mun iya turanci za mu samu ilimi.
Kwarai ku.
A gani, saboda haka sai an ƙetare wannan kadarkon. A gani, bayan shi kansa bayan yawa harshe ne.
Bayan shi kansa turanci ilimi ne mai zaman ilimin ilimi ne mai zaman Harshe Kwarai kuwa.
Harshe ne. Kana da naka harshen, waye ce a harshen ka ba za ka yi ilimi ba?
Kun zama jemagu kenan.
Abokin aikin ya fara
Ya fara daga hannu, amma dai ba ya kyauta man.
Ban san me za a rufe da masu sauraro a cikin abin da bai wuce rabin minti ɗaya ba.
To, gashi mun yi wannan ƙarin shimfiɗar, in mun zo nan gaba to zan ƙara bayani akan wato rukunan da ilimin. Sai na gaba, wato adabinsa.
Masha Allah.
Eh.
Sanin harshen kenan.
Yawwa, adabinsa shi kansa.
To Allah ya saka da alheri.
Amin.
Wannan jigila da ake ta yi, Allah Allah Ubangiji ya
Amma dai wannan tsokar abin ɗanɗani tsokani.
Suna ji masu gida.
Wallahi ɗanɗani tsokani kuke.
Sai Allah ya saka da wasu.
Assalamu alaikum. A sati mai zuwa insha
Allah ya kai mu da rai da lafiya.
Alhamdulillah, masu saurare, kun saurare shirin Hasken Rayuwa kenan da yake zuwa muku da kanan gidan Freedom da kika mita 99.5 tare da ni Ismail Faruk Makama da bakon namu ko da yaushe, ko in ce dan gidan namu gaba ɗaya, Alhaji Gida da Muktar, da yake mana fashin baki ko da yaushe akan ilimi.
Nagode.
A ɗora birnin da ya sada da ku, sai Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa. Bisalam.
Muryar jama'a.